Mata, ku yi hankali da mata 'yan uwanku masu ba ku shawara da yanda za ku tafiyar da rayuwanku, musamman abin da ya shafi aure da zamantakewan aure. Yawancinsu ba sa cikin farin ciki, suna cikin baƙin ciki, amma suna ɓoyewa ne, suna nuna a duniya, duk duniya ba wanda suka fi son ku kamar su waƴannan matan. Za su ringa baki shawara kamar sun fi kowa son ki, amma shawaran nan za su sa ki a keken ɓera ne. Shawaran nan suna so su lalata miki aurenki da zamantakewanki tsakaninki da mijinki. Amma ba za su nuna ki, za su nuna kamar suna protecting ɗinki ne, kamar suna son ki ne, suna baki shawara. Amma sai ta gama sa ki a keken ɓera, ta rusa miki aurenki, sai ta koma tana miki dariya. Yawanci waƴannan matan da kuke ganin su nan, waƴannan matan abokanan gabanku ne, ba masoyanku ba ne. Saboda yawanci mata da kuke ganin su suna ba da shawara da son zuciya ne, da emotions. Shi yasa akwai bambancin shawaran namiji wa mace da kuma shawaran mace wa mace. Shawaran namiji yana tafiya da gaskiya ne, amma yana da ɗaci, za ki ji ba daɗi, za ki ji haushi. Shawaran mace kuma za ki ji daɗi saboda da son zuciya ne. Shawara ne wanda za ki ji daɗi, zai birge ki, amma kuma shawara ne wanda zai yi destroying ɗinki. Shawara ne wanda zai rushe miki zamantakewa, relationship ɗinki, a'a da saurayinki ne, a'a zamantakewan aurenki ne da mijinki. So yawanci idan kin ga, kar ki yadda ki ɗauko matsalan abin da ya shafi zamantakewanki ki ringa ba neman shawara a gun mata 'yan uwanki, saboda yawanci mata da kike ganin ki su ma suna cikin baƙin ciki, suna cikin takaici, you understand? To amma yawanci ɓoyewa suke yi. Za ta zo ne kamar ta fi kowa son ki, tana baki shawara, amma shawarar da za ta baki, ya za ki rabu da mijinki, ya za aurenki zai mutu. Za ta tabbatar sai aurenki ya rushe sai hankalinta ya kwanta. Shawaran da zan baku shine ku ringa ɓoye zamantakewanku tsakaninku da mijinku, kar ku yadda ki fidda shi, kar ki yadda third party ta sani, kar ki yadda wata ta sani, saboda sanin alaman kina ƙoƙarin rushe aurenki ne. Duk abin da wani bai sani ba, ba zai taɓa lalata shi ba. Amma duk abin da wani ya sani zai lalata shi. Duk abin da ba a sani ba, ba za a taɓa lalata. Anything you love, duk abin da kike so kike ƙauna, kar ki yadda wani ya sani. Abin da wani ya sani yake lalata shi. Wannan shawara ne kyauta. Allah ya sa mu dace.